Na yi dariya. To, assalamu alaikum al'umma masu jina. Ne muku fatan alkhairi. To, wannan tambayar da kai mun na ji daɗinsa, kuma zan baka amsa daidai da abu.
Babu manyan 'yan dambe. Da haka za a murza wannan dambe na sarauta.
To kaga ai shi kansa Dogo Mai Takwasaran bai zo ba, ba za a ce wa mutum dole na zo ba. Ba za a ce zo ba. Me yasa aka yi jagoranci? Ba mamaki ba mu tsasa sanata wata
Haka muna tare da sarkin sarakunan harkar dambe, wato Mamman Bashar Ɗanliti, kuma ciyaman na gidan damben jihar Kano. Ganin cewa za a yi fafata damben final wanda aka buga sati 2 da suka wuce, damben ba ta gwani ba. Wannan ladi wato shine wanda za a sake fafata wannan dambe, kuma a wannan ladi ne kuma za a mika takobi wanda za a shiga zagaye, wani zagaye na neman damben sarauta. Sarki, me za ka ce game da wannan batu na damben sarauta za a shiga? Sannan kuma ko kuma bari mu fara da final dai, me za ka ce ga wannan final da za a koma yanzu?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ranar Lahadi idan Allah ya kai mu ba a yi ruwa ba, mai rai mai kowa mai komai ya kai mu wannan. To insha Allah za a fafata damba tsakanin Ramadan da shi da Manu Shagon Garkuwa. Kuma wannan damba da za a yi shi, za a yi shi turmi ɗaya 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 ne guda shidda. Idan bata faɗi ba to za a sake daga dambe. Dan mu ba za mu bari ba, dole sai ta faɗi. Idan shekara za a yi ana yin ta sai ta faɗi. Idan kuma mutum yana ganin kamar cewa yana da ɗan wasan shi da ke so ta faɗi ko kuma yana so ya yi gaggawa, to ya je ya bashi taimako ko ya addu'a ko kuma ya za ya sa shi ya je ya buge. Da haka wasa ne wanda duk duniya kowa yake kallon wannan wasan, kuma kowa ya sa idan shi ga me za a yi. To da haka kaga mu kuma ba za mu zo mu ce a'a, yaran da kuma mutane ne suke da jiki da jini, ba shanu ba ne, mutane ne, dan adam ne. Dole suka fafata wannan dan ma aka kare buri jini, in Allah ya sa an samu kisa haka muke so. Idan ba a samu ba kuma wannan nabi na Ubangiji, ba yanda za mu yi.
Na ji ka ce za a yi turmi shida, bayan wancan a lokacin da aka fafata wancan an yi turmi ɗaya har turmi takwas ne. Ya aka ka rage wannan turmayen?
To abin da sa aka rage, kaga ai duka da aka yi wannan final, aka yi final din, yaran sun samu matsala, yasa haka aka kai war haka ba a yi ba, don kowa ya sha wahala, jini na zuba, jiki da jini na zuba da sauran abubuwa. To kaga aka ce kuma za a daura, za a sake daurewa a ce an kara kai takwas ɗin nan, to ya mutanen nan ba shanu ba ne ba. Amma in Allah ya yarda mun ba ma sa ran ma cewa in Allah da ba ta kai ga wannan lokacin, muna fatan da cewa in Allah ya yarda ta kai ga cewa, amma mutum wanda Allah ya yi ba yanda za mu yi da shi, dole za mu dora.
Haka ne. A wancan kare an yi turmi takwas, kuma har aka zo a turmi takwas aka rage layi da bata yi kisa ba. Wannan ma akwai bata rage layi?
Gaskiya ba za mu rage layi ba, saboda rage layin nan da muka zo muka yi an samu korafai da yawa. Mutane suna ganin kamar cewa a'a, ai mun fi son wane ya ci ko wane ya abin nan, ba za mu samu wannan. Amma layi da za mu sa, za mu sa layi idan aka yi turmi shidan nan, in an samu point shikenan. Idan wani ya kora wani ya fita waje shikenan. Amma ba za mu zo mu ce a'a kuma a sake rage layi, wannan ba za mu yi ba, saboda mutane suna ganin kamar cewa ai mun fi son wani da wani, mu kuma wanda muke so duk wanda Allah ya bawa mu haka take a gare mu, tunda ba mu san iya abin da zai zo zuwa gaba ba.
Kana samun challenging ko kuma in ce ƙorafe-ƙorafi ga 'yan kallo wanda za su ga cewa idan aka yi damba turmi ɗaya, biyu, uku zuwa takwas bata yi kisa ba, aka ɗaga aka ƙara sake wani damben bata kisa ba, za su ce a raba musu mota. Ya kake samun challenge ko kuma wato ƙalubale ga irin waɗannan 'yan kallo?
To ai shi dan kallo dole ne ya samu challenge, dole ne ya challenge ɗinka, saboda shi dan kallo ai waje yake kallo ba shi ke kallo ba. Saboda inda shi ake duka ji da kansa zai ce a tsaya da Allah a bashi. An yi nan tsakanin Mai Takwasara da Bahagon 'Yan Sanda, Bahagon 'Yan Sanda da Mai Takwasara, dalla ka tsaya mu huta mana. Eh, kowa ya sha wahala, da haka tunda ba jikinka ake duka ba dole ne ka faɗi cewa kuma abin da ake so gwagwarmaya, jarumta, a yi kare buri jini. Yanzu kaga duka waɗannan yaran duk inda suka kai a yan damba sun kai saboda sun yi jarumta da duk duniya kowa yana kallon abin nan. To ba za ka ga sanin gwani ba sai an zo irin wannan jayayyar. Kowa yana son ya samu, kowa yana son ya samu. Dan wannan tarihi ne wanda da wuya mutum ya same shi. Da ko da an dake ka zaka iya cinyawa, kuma taka tsantsan zaka yi, dole ne kai taka tsantsan, ga malamai suna addu'a, ga kuma kai ɗin nan kana neman roka, ka san cewa idan kila kai losing din wani ba ka samu wannan losing din ba. To da haka challenge kuma da yan kallo, dole ne ka samu challenge da yan kallo, saboda shi dan kallo gori ma ke ai kai man kai girman kuɗi kake yi, ko kuma a so kake ma a ƙara ɗagawa. Ni kuma a dambe ga baki ɗaya a Najeriya ƙarya ne, ni da kaina na fi son cewa da an zo dan ta faɗi. Saboda musamman ba a tara manyan mutane, manyan ƙasa su zo su zauna, manyan jihar su zo su zauna a cewa an yi irin wannan dan kare mu jini, ba za ka so ba. Ka fi son abin yayi sha'awa nan da nan a cikin minti 5 ko minti 10 ta ƙare. Kaga yanzu an yi ruwa ma abu ni an yi Allah ya yafi ma na ce a zo a fara, mutane za ce a daga dambe, na ce a ci a je a buga dambe, ni ba abin da ya dame ni, saboda duk abin da zaka samu zaka same shi, ka same shi. Yanzu ma ba mun hau gangara muke yi, duk abin da za mu yi da mu yi dan maleji dai mu samu dai mu yi, mu bar yan baya su samu su dora.
A wancan karin sarki an ji Wato a final ɗin da aka yi buga wancan da bata kisa ba, baka sa ka'ida ba. A wannan karin an ji ka ɗau sifika ka shelanta cewa mutum 500 kacal ake so su zo wannan gida. Me ya faru?
Eh to, abin da ya saka gane muna sa ran cewa abin da saka san mutane akwai 'yan kallo wanda suke ganin cewa a'a, wai ai kuɗi ake samu, ai kuɗi za a samu, ko ba gane ba. To ba ma san mutanen da yawa ba. Iya mutanen da muke so mutum 500, 'yan sanda guda 30 ko 50, mu ba ma 'yan sanda mutum 50 su shiga. Eh, sai security wani wani nasu mana a je a buga dambe wanda Allah ya ba mu kuɗi ma ba masa so muke a yi lafiya a ƙare lafiya. Shi ne sa muka ce a mutum 500 ɗin nan ya ishe mu, kuma muna na kan wannan ka'idar.
Haka. Haka. To misali sarki, idan wannan dambe wancan karin an shiga ₦1,000 wannan kari kuma nawa nawa ne?
Eh, ta dole a biya ₦1,000 saboda yaran da ke ganin su ba babban wasa ne, kuma duba yanayin yadda ƙasa take ciki, kuɗin abinci da sauran abubuwa da za a yi entertainment ɗin mutane, za a ba wa yan jaridu, za a ba wa security, su ma kuma yaran za a nema ɗan wani abu a ce musu gashi don jin daɗi dai haka dai da makaɗa da sauran menene. In an shiga naira dubu dubu ma ai ba wani abu ba ne ba. Wannan babban wasa ne wanda duk yanzu Najeriya kaka babu kaman wasa kaman wannan. Kuma duka ƙungiyoyin dambe da suke Najeriya ai kala kallon kowa ya sa wa ₦1,000, saboda ₦1,000 ita ta tallafa maka ka dan samu abin da zaka yi gyara zuwa gaba. Kuɗin wasa na wasa ne, in ka samu kuɗin wasa ma wasa zai ƙare.
An ji jiya da shekaran jiya wancan ka shelanta cewa a za a miƙa takobi a wannan rana. Kuma a ranar ma kuma final biyu ne, akwai final ɗin Abba Dogon Bahagon Cisco da kuma shi wato wannan Abban Rocket. Ya batun wannan final shi yake?
To final wannan final shi ma dan ba ne na mai girma gwamnan jihar Kano wanda muka saba. Shi ma za a yi final tsakanin Dogon Cisco da Abba, wanda ya ci na ɗaya yana da ₦100,000, wanda ya ci na biyu yana da ₦60,000, na huɗu a 40,000, na uku ma na uku shi ma yana da wani abu. Da jihar mun samu na uku shine Yahaya Tarasa.
Haka. To ganin cewa wannan rana ana ganin kamar ranar za ta yi kaɗan. Akwai damben final na Ramadan, akwai kuma damben final na Abba Dogon Cisco, sannan akwai mika takobi. Kana ganin rana lokacin nan bai kaɗan ba?
A bai kaɗan mu zama abin da yasa za mu fara wasan da wuri. Kaga kamar yanzu na muka sa maka, yanzu mun sa maka a can wurin kadai za mu kashe kuɗin da ya kai ₦200,000 wancan final ɗin. Eh to, akwai abubuwa da yawa da za a yi da mika takobi, duka harka ce ta kuɗi. Da haka an biya ₦1,000, wannan kuɗin ma a cikin yan wasan zai kare, don welfare ɗin yan wasan shi ne zai jawo duk abin da za a yi a ce an samu nasara. Ba wai a zo a ce in a mika maka ba, ba shi ba ne wannan. Welfare a fito a nema mutum ya samu abin da zai rufa kai shi asiri.
Al'adar damben sarauta wanda aka saba fafatawa a wannan gida, yawanci ana mika takobi ne ranar da aka mika takobi kuma rana ake ƙara ɗora dambe, shi ma wannan haka za a fara?
Eh to, ai ka san duk shekara idan aka kawo takobi yau, gobe za a ƙara, gobe za a ɗora wasa. To in Allah ya kai mu ranar Lahadi, saboda adabin mutane a mika takobin, idan aka mika takobi sannan kuma ranar Monday a fara.
To misali wannan sarauta tana hannun Dogo Mai Takwasara. Eh, ganin cewa kamar 'yan damben sun yi karanci yanzu, babu manyan 'yan dambe, da haka za a murza wannan dambe na sarauta?
Eh to kaga ai shi kansa Dogo Mai Takwasaran bai zo ba, ba za a ce wa mutum dole na zo ba. Ba za a ce zo ba. Me yasa aka yi jagoranci? Ba mamaki ba mutum sanar sanata ta mika ta mika takobi. In ta mika takobi za a ci gaba da yi. Wasa ba a cewa wani dole sai da kai, wani kuma dole ba sai da kai ba. Idan dai an sa wasa an riga an sa shi, to a tabbatar da cewa an shirya komai, kawai busawa za a yi. Ko ƙananan yara ne suka wanda ya fito ya ce yana so da shi za a yi.
Misali mutane za su sha mamakin su sun kace sanata ta za ta mika takobi. Me yasa kai wannan batu?
Ita ce Gurmada da Jidda da Bibi, su ne gurmadodi da suke jihar Kano, su suke da alhakin da cewa su mika takobin, tunda su da jagororin gurmadodi abin nan sai zo su mika takobi, ba sai dan dan gurma da ko kuma wanda ya yi abin nan takobi ba. Shi ma wannan tarihi ne mai zaman kansa. Idan an ce sun zo sun mika, wannan ba laifi ba ne, tunda su da shugabanni, komai baya yi sai da shugaba. Ban ga bana ma yanzu da muka zo muka ce ba za mu sa mota ba, sai muka ce wanda za mu sa 500,000, 250,000, dubu ga sai muka lissafa da muka ce naira miliyan 1 da rawanin da takobi.
Yanzu
To yanzu wannan tarihin na raba rawanin shi ma wani abu ne a rayuwa.
Ganin cewa wannan sarauta tana hannun shi Dogo Mai Takwasara ne, yanzu ko ya zo ko bai zo ba za a ɗora wannan dambe?
Ai ba wani maganin wacce ko ka zo ko baka zo ba, ko ka zo ko baka zo ba za a yi. Ko mutum yana nan ko ba, ai ba na ce maka kamar sport ne, wasa ne na shekara. Da haka idan mutum uku ya samu za a yi, idan mutum biyu ya samu za a yi. Dama an riga an shirya wasan, muna da kuɗin mu a ƙasa wanda za mu ɗauko mu sa, muna da komai da komai, kuma tura takarda ga bai martaba sarki, sarki ya ba mu aburubalin cewa Allah ya ba da sa'a, Allah ya tsare. Kuma sannan suna biye da mu. To da haka ba wani magana fashi, wata rana sai labari.
Kai ne shugaba a wannan harka. Me fatan ka ga wannan wasa na sarauta da kuma wannan final da za a yi guda biyu a rana?
Muna fatan Allah ya sa a yi shi lafiya a ƙare lafiya. Kuma muna fatan da cewa Allah ya kawo arzikin da ba a yi tsammani ba ma ya shigo cikin wannan sana'ar. Yanda yaran za su amfana su samu abin yi.
Me fatan ka ga gwamnatin jihar Kano?
To muna gwata daga masarautar jihar Kano, masarautar jihar Kano tana mana ƙoƙari. Mai martaba sarki Allah ya ƙara masa lafiya. Eh, Allah ji kansan Kano. Kuma muna fata da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, muna masa godiya dan suna ba mu komai abin da muke so, tana mana tallafi da shawarwari da kuma kula da mu. Ka san kula da kai ya fa baka wani abu ba, a kula da kai ma ya fa baka wani abu. Muna kuma ya kallo na Najeriya ga baki ɗayan su su yi haƙuri su bi mu kai da kafa. Wasa ne na al'ada wanda ya zo duk shekara za a yi shi, kuma za mu yi cikin lafiya tunda ƙasa tana zaune lafiya kuma kowa na zaune lafiya.
Kallo yanzu haka muna tare da Sanata Tawa. Sanata Tawa dai kowa ya san cewa a jihar Kano ko kuma mu ce a Najeriya ma ita ce uwar gurmaɗa. Ɗaya daga cikin fitattu a mata a ɓangaren gurmaɗa. Sanata Tawa, akwai damben sarauta, sannan kuma akwai damben final, duka da ɓangaren ki za a buga. Damben sarauta takobi na hannun ku gurmaɗa. Haka kuma wannan final za a buga da Ramadan, shi ma ɓangaren ku ne gurmaɗa za a buga da shi, shine Manu Shagon Garkuwan Cindo. Bara mu fara da damben sarauta. Damben sarauta takobi na hannun ku gurmaɗa. To amma ana ganin cewa akwai ƙalubale yanzu gurmaɗan ma ga damben sarauta ya zo ranar Ladi za a fara, kuma gurmaɗan ko su zo ba, ana ganin kamar jamawa da kuda sun jefe ku.
Ka sa ni na yi dariya. To assalamu alaikum al'umma masu jina. Ne muku fatan alkhairi. To wannan tambayar da kai mun na ji daɗinsa kuma zan baka amsa daidai da abin da ka nema. Wato duk inda ake dambe, kai ni na yi mata mahaukaci. Kaf Najeriya gidan dambe in ba Guramaɗa ba dambe. Ni na yi maka wannan kuran. Kuma da kake maganan za a ba damben sarauta, ai ni yayana kowa ya sani shekara ɗaya, shekara biyu, sarki ɗaya ɗaya ɗaya, sai da na yi sarki uku. In Allah yadda kuma bana ta huɗu zan samu alfarman manzan Allah.
To ai ana ganin har yanzu 'ya'yan naki wato su gurmaɗan ba ɗaya da ya zo cikin nan cikin wannan.
Kwantar da hankalinka Aliyu. Ai ka ji ana cewa ba wanda ya zo ki gudu, ai ina ni ba wannan tsakanina da yayana wuyarta yanzu in sanar musu, balle ma sun sani ka'ida ne in shekara ya zagayo duk wanda ya ɗau takobi ya san zai dawo a zo a kuma naɗi duk wanda Allah ya ba, kuma da yardan Allah na san ni dai Guramaɗa mu ɗin ne dai za mu kuma ɗaukar takobi. In Allah ya
Misali, misali Sanata Tawa, wannan sarauta fa kusan za mu iya cewa ta zagaya har sau huɗu a gurmaɗa. Amma wannan karin jamawa da kudawa sun sha miki alwashin cewa wannan sarautar ko me ko laya kuka haɗiya ba ta hannunku kuma.
Ai ka san menene? Ai dama ba mai yi sai Allah. Kuma ba wanda ya sai ce zai wa Allah dole, wane mutum ba yi mutum ba, amma ni fa da yardarsa ina ji a jikina da yardan Allah wallahi sarauta na hannuna kuma bana. Sabida haka wannan gaggawan da kake ka kwantar da hankalinka.
Al'adar damben sarauta.
Ba ni nan da ranan Asabar. Ba ni nan da ranan Asabar gobe kenan in Allah ya kai mu sai ka ga kwantenan Guramaɗan da za su baka mamaki a jihar Kano.
Al'adar damben sarauta. Al'adar damben sarauta shine zaki ga idan aka ce yau sarauta na hannun sarkin dambe, kusan yana zuwa tun sati ɗaya kafin a fara damben sarauta. Me yasa har yanzu sarkin da takobi take hannunsa har yanzu bai zo ba?
To ai isa kenan da ba mu yi haka ba ai ba mu nuna mu sarakai ba kenan. Ai isa shi yasa muka gaya maka mu sanda ake neman mu ba lokacin zaka gan mu ba, sanda baka zaton ganin mu zaka gan mu. To ai sarauta kenan. Ai sarki ba wasa ba ne ko na kwasar kashi ne izzan nan da sarautar nan sai an nuna shi.
To
Sabida haka Aliyu ɗan jarida kwantar da hankalinka. Guramaɗa ni Tawa sanata na yi ma alkawari da yardan Allah daga yau zuwa gobe kwantena kwantenan Guramaɗa sai sun baka ciwon kai.
Garkuwan Cindo ya riƙe sarauta ta dambe a gidan nan har sau kusan biyu. Amma yanzu ana ganin ya ruɗe kamar ya haƙura ma da sarautar ne. Eh, ana ganin kamar fa abin ya ɗauko mun hauka zub da miyau.
Ko ɗaya kaga ni nake da garkuwar Cindo sarki, ni nake da dogon kyallen sarki, ni nake da mai takwasara sarki. To wanne dare kuma ya rage? Duk wani kan ai dare aka yi kwandi me ya rage? Kai ko yanzu na gaya ma Aliyu a yau takobi in ya zo Kano da yaddan Allah kuma Guramaɗa sai na kuma ɗau takobin nan na mai da shi Birnin Kebbi in Allah ya yarda.
To ai ana ganin shi sarkin naku da kuke ji da shi, shi garkuwancin da kamar ma ya rotse da damban, baya ma son yin damban gaba ɗaya.
Aliyu Sayato, dan Allah dan Annabi, ni sanata tawa masoyiyar Guramaɗa, jini na anta na na mallaka Guramaɗa, yayana duk wanda ya kalli YouTube ɗin nan da nake magana a yau, ba dan na isa ba kuma ka a ce na roke ku, a'a, ni ban roke ku ba, ni ma ina nuna iko na ne akan ku cewa duk inda na ambato na kira ku za ku bani dama da gudu za ku zo min inda nake. Ni ban roke ku ba kuma ban ci alfarma ba, ni ma a matsayina na uwa a cikin ku ina ba ku izini duk inda Guramaɗa yake ya taimaka ya zo min jihar Kano gobe. Sai ko dan tambayan nan da kai min, alfarman manzon Allah za ka gan Guramaɗa a Kano. Za su zo.
Misali bara mu gangaro maganar damben da za a fafata na final kuma. Wanda za a yi shi Ladi mai zuwa tsakanin Manu Shagon Garkuwan Cindo da kuma shi wato Ramadan Shagon Autan Ɗan Bunza. Wancan dambe an yi ɗai ɗai turmi har turmi takwas dambe ba ta yi gwani ba. Kuma an ji kafin a yi damben nan kun sha alwashin cewa a turmin farko za ku ɗauki mota. Sai gashi wankin hula ya kai ku dare. Ya kike ganin wannan batu ne yanzu kuma?
Eh to, abin da zan gaya ma kan wannan damben ba komai ba ne, ba mai yi sai Allah. Kuma ba wanda ya isa wa Allah dole.
Kun fara tsorata kenan, kun fara tsorata kenan. Eh.
Ai ba maganan tsoro, ai duk abin da aka ce ma Allah to an wuce gurin. Ai yadda ko mahaukaci ne ya kalli damben da aka yi gidan nan, dambe ɗe sai da aka yi turmi shida, takwas, abin da ba taɓa yi ba a jihar Kano. Sai da suka yi turmi takwas, ka kalli yaran na yi ko jaki ne, yau ka dake shi, gobe ka dake shi, jibi fa za ka daga mai kafa shi ma ya huta rayuwarsa.
To amma da an ji kun yi alwashin cewa a turmin farko za ku wuce da za ku wuce da wannan motar a birnin Kebbi.
Mu ba mu alwashi Guramaɗa, sai dai mu ce maka idan Allah ya yarda. Ai ba wanda ya sai wa Allah dole. Kuma wasan idan ka kalla, ai Allah ne ya ce dama lokacin rabon kowa bai yi ba a wannan dabban. Da rabo ya rantse ko za a mutu da mu sai mun ɗauka. Amma da Allah ya ce rabo bai rantse ba, daga mu har shi Ramadan ɗin da Manu ɗin, da Allah ya ce dai fa lokacin ɗaukan motan nan bai yi ba, kaga ba wanda ya faɗi, amma muna sa rai alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan Lahadin da yaddan Allah sai na kai mota birnin Kebbi.
To yanzu wannan dambe za ki ƙara cika baki ne? An ce damben nan fa turmi huɗu kawai, turmi shida za a yi, in bata kisa ba za a ƙara ɗagawa. Ya kika ji wannan batu?
Ba komai idan za yi shekara, idan za yi shekara, Aliyu ɗan jarida, Guramaɗa ba ma gudu ba ma fargaba.
Kina ganin a turmi na shidan?
Kai mu fa ake bugu yau a buge mu, gobe a buge mu, jibi. Kullum fa sai mun kwaɓe. Mu ba dan damben sati sai sati ba ne, kuma mu ba 'yan damben da za a buga yau gobe mu ce muna huta ba ne. Babu tsoro a lamarinmu. Idan Allah ya ce rabo ya rantse wannan Lahadin, wala Manu wala Ramadan, balle dai ni dai ina roƙon Allah ya baiwa Guramaɗa ɗin. Amma duk wanda Allah ya fa in dai rabo ya rantse ran Lahadin nan, in Allah yadda za a ɗau mota ko babur.
An ga yaron ki bayan an gama fafata wannan dambe ya fito yana kuka. Eh, ana ganin kamar wahala ta yi wahala fa.
Ah, to wahala dama mutum fa ake duka, kuma kai ma ɗan adam ne. Ai yasa ake ce ma neman halak da wuya yake. Jikinka fa za ka bayar don ka samu halak ɗinka. Ka gan ku ai dole kuma jiki da jini ai dole yana buƙatar hutu. Dole su je su ji jiki. Ko shi Ramadan washe gari da na shiga gidan damba sai da ya ban tausayi. Ko shi Ramadan kansa.
Yanzu a wannan damben a turmi nawa kuke ganin za ku tafi da wannan mota?
Mu ba mu ce a turmi ƙasa ba, mu dai mun bar wa Allah zaɓinmu.
Eh.
Duk yadda Allah ya yi da mu a wannan damben mun ɗauka kuma mun gode. To ka ji iya ni lafazina.
Yanzu kuna hasashen wannan mota ko kuma dai mashin kuke hasashe?
Eh to, ni da gaskiya in dai ta ni ne yadda nake rokan Allah, kuma Allah ne ya ce abin da kake roka a gare ni ka mika da kyakkyawan niyya. Ni da niyya ta abin da nake rokan Allah ya bani a wannan gasar, ya bani mota ni sanata tawa in shiga gaban mota yayana su kai ni har birnin Kebbi. In gaida kowa da kowa masoya da yake birnin Kebbi. To ni fatan da nake kenan.
Wane fata za ki yi waɗannan yara da ƙarshe?
To wayannan yaran duk ran da Allah ya sa za taka damben nan, targade, rauni, karaya, Allah ya kare su. Allah Ubangiji ya tsare su, su yi damben nan lafiya kuma su gama lafiya.
Ni dai kullum fata na, ni dai so nake gan kullum ni Guramaɗa mu ne a sama, tunda dai mun san an ce duniya mai yayi, amma mu fa Allah ma ya riga ya ba mu wannan baiwa, yayin mu baya karewa mu Guramaɗa. Idan wannan ya kwanta, sai kaga a cikin gidan fa wani ya kuma taso. To mu aka Allah ya yi mu, mun zama kainuwa da shan Allah.
To mun gode, Sanata Tawa.
Ni ma na gode.
Idan lokaci ya ƙara ba mu dama, za mu ƙara neman ki nan gaba domin tattauna a wani bigire kuma na daban.
To godiya nake. To shikenan.